الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Amma ba da 'yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mana marhabin lale da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Yau azumi muna 25. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana azuminmu kuma ya datar da mu da yin ayyuka na alheri. Ga daren yau yana ɗaya daga cikin daruruwan da ake fatar samun daren Lailatul Qadr a cikinsa. Saboda haka 'yan uwa musulmi, kada mu yi ƙasa a gwiwa kamar yadda muke bayani a kullum. Muna cikin goma na ƙarshe, a zage damtse, a yi ƙoƙari in da hali a shiga yin ittikafi a masallaci, ko da na kwana ɗaya ne ko kwana biyu ko kwana uku, ka kaɗaita domin ka yawaita ayyuka na ibada dare dai ne inda hali. Kuma babu hali, babu halin ittikafi, sauran ayyuka na alheri ka ci gaba da yin su, ka yawaita yin su. Ɗan uwa musulmi, yar uwa musulma, kina cikin gida ko kina cikin kicin, kamar yadda muka yi bayani a darussan da suka gabata, za ki amfani da wannan dama, wannan lokaci da naki, kina aiki, kina ambaton Allah, ko kina karatun Alkur'ani, ko kina sauraren karatun Alkur'ani, domin ki samu lada biyu, ga ladan karatu, ga kuma ladan aikin nan na dahuwan abincin da kike yi masu azumi. Yan uwa musulmi, a darasin da ya gabata mun faro bayani dangane da tasirin azumi wajen samar da lafiya ga jikin musulmi. Babu shakka na kama muku wani ɗan tarihi, wani bawan Allah da ya je Ingila can London domin a yi masa aiki, aka ba shi magani, bai amfani da maganin mai azumi ya samu sauƙi. Don haka da ya koma wajen likita, likita ya tambaye shi, ya ba shi labari. A nan take wannan likita ya musulunta, domin ya tabbatar da wannan addini addini ne na gaske, addini ne wanda yake amfanar bil'adama a rayuwarsa na duniya, ya amfane shi ga jikinsa, ga ɗabi'unsa, ga halayensa duk gaba ɗaya. Sai ya musulunta. Sai kuma bayani na biyu, wanda an samu wasu likitoci musulmai a ƙasar Amerika waɗanda suka tashi suka yi bincike a Panama, a Florida City, wato suka yi bincike akan mutane kusan 100. Sun yi wannan bincike gabanin azumi da tsakiyar azumi da ƙarshen azumi, ma'ana bayan azumi. To abin da sakamakon binciken nasu shine suka ce ga jikin musulmi mai azumi akwai wani sinadari na nan, akwai wani garkuwa wanda yana ƙalubalantar duk wani ciwo, ma'ana yana kore cututtuka. Wannan shine sakamakon binciken da wasu musulmi suka yi a Amerika. 'Yan uwa musulmi, Allahu akbar, mun ga mu'jizan addinin musulunci, nuna mu cewa wannan azumi da muke yi, bayan ladan da za mu samu a wajen Allah, yana samar muna da lafiyan jiki. Shi ya kamata 'yan uwa mu tashi tsaye. To bayan wannan, daga cikin abubuwan da ke samar da lafiya ko ya ƙara ma mai azumi, wato ya ƙara masa kuzari, shine cin sahur. Don haka shari'ar musulunci ta sunnanta wato a yi sahur kamin alfijiri ya hito. Ya yi ƙoƙari ka samu abin da ka ci na abinci ko abin sha ko dabino In baka samu komai, ko ruwa ne ka ɗan sha. Don me? Domin ka samu albarkan da ke cikin sahur. Shi kan shi yin sahur akwai albarka a ciki. Daga cikin wannan albarka kaga zai ƙara maka kuzari, ba za ka fara jin yunwa ba kila sai bayan 12. Amma saɓanin in baka ci abinci ba. Sannan za ka samu ga addu'an Allah da mala'iku inda suke wa masu cin sahur. Kaga ashe ya kamata ɗan uwa ka yi ƙoƙari koyi da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan ɓangare, domin yin wannan sahur yana ƙara wa mai azumi kuzari, yana ɗan ƙara masa ƙarfin jiki. Sannan abu na uku, jikinka yana da haƙƙi a kanka. Kamar yadda Imam al-Bukhari ya yi babi guda a cikin littafin Sahih al-Bukhari, ya ce babu haƙƙul jismi fi sawmi, haƙƙin jiki a cikin azumi, wajen azumi. Kenan daga cikin haƙƙin jiki shine ka yi azumi. Kenan azumin nan zai sama maka da zaman lafiya, zai sama maka, zai kare ka daga wasu cututtuka. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lura da Abdullahi bin Amr bin al-As, wanda yake shi kullum azumi yake, sai Annabi ya nuna masa a'a, dole ya dan huta ya yi azumi. A ƙarshe dai ya nuna masa babu azumin da ya fi irin azumin Annabi Dawud, ya yi yini guda ya sha yini guda. Wannan game ƙoƙari kenan. Saboda haka yin azumi yana da amfani ga jiki. Hakanan kuma musulunci sai ya tsara ya haramta yin wisal. Wisalin shine duk kullum ka ce kai azumi kenan, kake yi azumi shekara. Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga bara wannan mutum ya zo wajensa, bana sai gashi sai ga yara me, sai tambaye shi, ba kai ne ka zo lokaci kaza ba a bara? Ya ce eh, ni ne. Ce to me ya mashe ka haka? Sai ce ai tun da na rabu da kai kullum azumi nake. Sai Annabi ce don me ka azabtar da kanka? Kaga nan ka ba shi haƙƙinsa, lallai a azumin, amma ba wai azumin shekara ba. Don haka akwai sunnoni na azumi wanda nan gaba duk za mu yi bayanin su, kamar azumi 6 a watan Shawwal, azumi 3 a kowane wata a baka ladan azumin wata guda, azumin Litini da Alhamis, azumin ranar Arfa, ga sunan dai za mu zo mu yi bayani a kansu nan gaba insha Allah. Sannan abu na gaba, abu na shida, shine azumi a cikin watan Ramadan domin kiyaye haƙƙin jiki, a samar da lafiya ga jiki. Sai shari'a ta shar'anta wa matafiyi, aka ba shi dama ya sha ruwa. Don me? Domin ya ji ƙarfin tafiya, ya samu kuzari. Idan ya sha ruwa, daga bisani sai ya ranka wannan rana da yin. Don me? Domin kun ga ba a son ga wahalan tafiya da yake yi, ya haɗu kuma da wahala da raɗaɗin yunwa da ƙishirwa. Don haka aka ba shi dama ya sha ruwa. Haka nan kuma a wajen jihadi, an fi son dakarun musulunci su sha ruwa. Don mai? Domin su samu ƙarfi da kuzarin mai da martani akan kahirai. Sannan kuma musulunci yana kula da lafiyan bil'adama, sai ya shar'anta ma mace mai ciki musulma, idan azumin nan zai wahalar sheta da mai ciki da mai shayarwa, sai aka ba su dama su sha ruwa. Saboda me? Domin kariyar lafiyan ɗan tayin da ke cikin cikinsu, ko kuma ita mai shayarwa saboda kare lafiyanta da kuma lafiyan wannan jariri. Hakanan kuma shari'a musulunci misa ga wata hikima mata ku saurara. Musulunci ya haramta wa mace Idan tana al'ada ta yi azumi haramun ne, ko ta yi ma ba a karɓa, ta saba ma Allah. To saboda me? Domin sai malamai suka ce akwai hikima a nan, sassaucin da aka yi mata da rangwamen da aka yi mata, domin kada a haɗa mata wahaloli ne guda biyu. Wata al'ada ne na zuwa mata, jinin na yana zuwa mata, za ta rinka jin zafi, wani ma da ciwon ciki ko mara da sauransu. To idan aka ce ta yi azumi, ga wahalan azumi, yunwa da ƙishin ruwa, ga kuma wannan cuta, ma'ana lokacin da jinin ke zuba tana jin raɗaɗi ko maran tana ciwo ko cikinta. Don kada a haɗe mata wannan abubuwa, sai shari'a ma ta hana ta yin azumi ma gaba ɗaya. 'Yan uwa musulmi, a ƙarshe kamin lokacin ya mana halin nasa, zan ba ku labarin wani likita, dokta. Wannan dokta sunan shi Carlo, yana ba da labari cewa lallai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad ya zo da wannan addini. Da ya zo da wannan addini shine likita, fiyayyen likita, ƙwararren likita wanda ya ci gasan duniya, wanda gaba ɗaya shine fiyayyen likita a duniya, wanda aka datar da shi ga abin da yake karantarsuwa kuma da abin da yake da aikinsa. Ya ce wannan likita yana umarni da rigakafi kamin ma cuta. Ya ce wannan ya bayyana gare ni a wajen azumi. Shi wannan likita da ke bayani fa ba musulmi ba ne, bai musulunta ba. Ya ce ya bayyana gare ni wajen azumi da kuma sallah. Ya ce hakika na yi rashin lafiya. Da na rashin lafiya, lafiyan nan lokaci mai tsawo, na yi ta amfani da magunguna daban-daban, ban samu sauƙi ba. Na kasa warkar da kaina tare da kasancewa ni likita ne. Sannan ina da wani aboki musulmi, likita ne musulmi a Amerika. Saboda haka sai ya bani shawara in yi azumi. Sai na yi azumi tare da musulmi, azumi watan Ramadan. Ya ce azumin da na yi ba na yi don na yi imani da wannan addini ba ne, a'a, na yi azumin ne domin kwaɗayin in samu lafiya. Shikenan ina gama wannan azumi sai na samu lafiya. Saboda haka ya ce ni a yanzu ina yin azumi wata guda duk shekara tare da musulmai. Ma'ana tare da kasancewa duk da haka shi bai musulunta ba, amma yana yin wannan azumi ne domin ya samu lafiya. Kun ga kahirai ma sun yi bincike sun gano lalle azumin watan Ramadan yana samar da zaman lafiya. Zan dasa aya a nan saboda lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.